اللهم على مليه الوجه محمد. يا ربنا فصل وسلم على من أنقذ الدنيا من البلاء والكارثة وجعلها في دائرة السلامة والأمانة. يا ربنا فصل وسلم على أمير الأنبياء والمرسلين، ولا سيما يوم القيامة ترى عجبا. يا ربنا فصل وسلم على راكب البراق من دعوته فأجاب. يا إلهنا فصل وسلم على من له العينين الذي لا يشوب الريب فيه، فهو حبيبي محمد، قرة العيون محمد، نزهة المجالس محمد، راحة النفوس والأنفس محمد، كله كاشف اللباس فهو محمد، وهو مرادنا، فنسأل إلهه الصلاة والسلام عليه ما دام هو هو والله هو هو. يا رب الأرباب، لسنا على أي شيء، بل إننا نلجأ بحبيبك محمد، وما بلغنا أي مقام، بل إننا نحب حبيبك، وما تعلمنا أي شيء، بل قرأنا حب محمد، ولسنا على أي ستر، بل فقد أسترنا الله بحب محمد، ولا نأتي إليك بأي شيء يا إلهنا، ولا نأتي إليك بحب حبيبك محمد، ولا تجد أي شيء في جرابنا إلا حب حبيبي محمد رسول الله. هل تعرف من ذا؟ هو جوف الفرا محمد رسول الله، وكل ما تحتاج وهو فيه، وكل سؤال فهو جائب، وكل ركن فهو مستحل، وكل عقد فهو محل. ومن ذا؟ هو الوسيلة بلا شك، ولولا محمد ولا تجد من يوحد الله. أول عابد بعبادته نقتدي، فهو حبيب من لا ذنب له، فهو كريم وما
ربه
الذي اختاره الله بين الخلق كلها. فنسأل الله الصلاة والسلام على هذا العظيم المعظم، صلاة الذي لا بداية له ولا نهاية له، فيكون على سبيل العظيم محمد رسول الله. Na ga girma ya tike ga girma, tunda na ga wanda buraka ta goya shi sau ɗaya ta shiga aljanna. Na yi marhaba ga Sayyida Amina, kin ci duniya, kin ci lahira. Na ga wata dabba ce ba ta yi ba imani ta da baki ba, ba ta yi sallah ba, ba ta yi azumi ba, ba ta yi zakka ba, ba ta yi hajji ba, ba ta yi hailala ba, ba ta yi qur'ani ba, ba ta yi hadisi ba, ba ta san aya ba, ba ta san kumsa ba, ba ta san sahihi ba, ba ta san hasani ba, ba ta san ba'ifi ba, ba ta san furu'in ɗinsa ba, ba ta da fikihu, ba ta da komai. Aljanna ma korarriya ce dabba. Ko ka wata dabba a gidan aljanna ne kawai ta goya mai gida rabin yini da daddare, yana ɗan shekara 45, goyon rana ɗaya tak, awanni na dare kawai ta samu shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Sai na juyo da tunanina, ashe lallai Ubangiji yana kwankwasa kanmu mun ki mu fahimta. La ibratun li ulil absar wa la'allahum yatafakkarun wa la'allahum yatazakkarun wa la'allahum ya'qilun. To tunda wannan ta yi goyo ɗaya, ina ulil albab? Fata'akilu, fatafakkaru, fatazakkaru. Ku tuna dabba ta yi kwana ta yi goyo ɗaya, ina masu hankali? Ku yi tunani, ku yi kindado, ku auna. Ina ga wanda cikinta Shine ɗakin mai gida, wannan cikin shine motar mai gida, wannan cikin shine jirgin mai gida, wannan cikin shine makwancin mai gida, a wannan cikin a nan ne restaurant ɗin mai gida, a wannan cikin yake samun shakarsa.
Muhammadun Rasulullah.
Ita kuma da me za a saka maka ya zal jalali wal ikram? Na ji Qur'ani kana faɗin tilka ayatu llahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin.
Za mu je jika annabi.
In ka ba dabba da goyo ɗaya aljanna, uwar uwanni me za ka bata? Na ji a Ƙur'ani Allah kana faɗa, ya Maryamu inna Allah astafaki wa ɗaharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Me tai ta zo da saƙon Isa bin Maryam. Wannan da mai ta zo sai a ce kai shiru ma da ta fi gaban faɗi. Ai abin da ya fi gaban faɗi ba a faɗa, shi ya sa baka ji siffar Allah ba.
Allah ya saka ma da annabi.
Ban mamaki ne da darajar ka ya Rasulullah. Wani azzalimi ma rana ɗaya ya burge Allah da iyanta baiwa ku yarda saboda kai. Gashi shaidani mai fushuwar rasila, mai ƙazamar ɗabi'a, masha'i wanda ya yi aure don biyan bashi. A biyan bashi aka ba da auren Ummu Jamila, biyan bashi aka yi masa da ita. Amma ya yi minnin rana ɗaya, Allah ka kau da kai da iskancinsa, ka ba shi aljanna rana ɗaya. Da ya yi minnin sati ɗaya da ya ci bilis. Sahal hadisu wa maqta'ala wa ma'ata'alla wa mashazza. Hadisin bai zazzaɓi ba, bai kauce hanya ba, ba a same shi da ƙilla ba, sannan ba bai samu suka. Ya bai samu suka ba? Ai aya ta tabbatar da yau la yuhzillahu nabiyya, wanda duk iwa annaba kara damin kara, Allah na rodi zai mai shekarar 1000 ƙonawa. Tunda ya iya baiwa ɗaya, Allah ce na iya tashi a wannan gidan. Sai na ce ashe Abu Ɗalibu ɗan gati ɗan gata ne. Wannan ɗan awanni ya yi, shi kuma wancan fa shekara 52 yana kare min mai gida.
Sarki Abu Ɗalib kenan kai ya sha.
Gaskiya ba majalisi zan ba.
Allah ya ƙara kusanci.
Malam Awwal nawa, Allah ya saka ma da khairan. Ne ma laifi gwanda warware laifin. Jiya da ni muka yi majalisi da kai, ina can a cikin motar mai ɗaki inda ba za a gane ni ba. Har dab da huɗu da wani abu na barna. Na ji duk abin da aka
Ayya.
A jiya kwarara ka gaba ɗayanta akan janibin Rasulullahi. Kuma yanzu abin da zan ce ma ka yi shi na ji ka ce za ka yi.
Labbaikum.
Babu ɗan da yake son annabi zai taɓa sahabin annabi, shi munafiki.
Kowaye wallahi.
Ka gaya wa kowa in za ka fara majalisinka, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil kafirina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kar ka ji tsoron wani kan annabi ne a duniyar banda bala'i da wahala. Ka gaya musu rukuni 10, in ba a sahabbai ba, ba a samu ɗa ɗaya ba. Ba wanda mai ƙarfin imani da ake ƙauna da ido da shi mai imani ne na fitar shakku irin Abdullahi bin Abi Quhafa, uban budurwa, abokin sintirin manzan Allah. Agogo da kai kuke fagen Badar, a yaƙin Badar da kai ake sarrafa dukiyarka, ka daina, ka ce ka bawa annabi yayi abin da ka dama. Kai kaɗai jarumin da ka fi kowa ƙarfi, kama ajaba Aliyu sa'ila, kamar inda Sayyidina Ali ya amsa wa mai tambaya, wa man ashja'un nasi? Faqala Abubakar. Wa ya kowa sadaukantaka? Sai na ne da sai da Abubakar. Shi ya fara kai wa manzon Allah faɗa, Shi ya ɗayanta da manzan Allah a fagen yaƙin Badar. Bakka iya wannan a nan, in ka zo ka sha bayani. Idan ku ana ruko da a ɗabbaka musulunci kan inda yake musulunci, da ya musu ɗan Khattabu, ƙanin Zaidu, yayan Fatimatu, uban Hafsatu, wanne kenan? Sirikin Aliyu, Zaidun Aliyu, kin sai na Aliyu ɗan Abi Talib, mijin Ummu Kulsumu, baban Zaidu, Zaidu kuma ɗan Ummu Kulsumu ƴar Aliyu, Aliyu ɗan Abi Talib, mijin Fatimatu ƴar Muhammadin Rasulullah. Wanda da ana ɓoye-ɓoye shi ya bayyana, ya yayi ɗan addini, kowa ya gani, ya kau da ɗan ga zakatar masu rauni, suka fito da ƙarfi, aka tsaya tun dole aka ba Allah akan ƙarfin musulunci. Idan ku an zo fagen ihsani, ga ya musu sayyidina Usmanu Zunnuraini, wanda ba wani mahaluki da ya auri ƴar nubuwa ƙwaya biyu sai shi, wanda annabi ya kwatance shi da hannu ranar yadullahi fauka aidihim, ɗayantaccen nan da annabi ya ce a yaƙin Badar ku raba ganimar sayyidina Usmanu, ya yi aikin da ya fi wanda izo Badar, ya tsaya jiyar ƴata kan na dawo, kuma Allah ya karɓe ta, Ruqayya. Mai gida wanda annabi ce je kai abin da kaga dama, duk abin da kai ka ci bulis. Ma barra Usman ma fa'ala ba'da yawmihi hadha shay.
Allah ya saka da Rasulullahi.
Idan kusanci ne da ilimi kuwa, sai wanda ke fanka-fanka, wanne wanda ko ta gaban gunki ba a taɓa giftawa da shi ba ina ciki, wanne haihuwar cikin Ka'aba, wanne ƙanin manzan Allah, wanne wanda babarsa ce uwan ɗakin Muhammadun Rasulullahi, wanne wanda babansa ne uban ɗakin manzan Allah, wanne ne inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira, wanne angon Batulu, uban samarin gidan aljanna, wanne jarumin nan a Badar, jarumin nan a Haddaku, jarumin nan a Haibara? Ka tambayi na'ibul isin ismin na'ib mai kaji labari, ka tubi ƙara'a, ka tubi karawarsa da shi da Marhabu, ka sha labari.
Allah ya saka ma da Nabiyar
Idan ku arziki ake nema, ka gaya musu sayyidina Abdurrahman bin Auf, wanda babarsa ce unguwar zoman manzan Allah. Maloniya ba Quraishi, wanda ibadarsa dan manzan Allah, kai masa kirari da kai nuni a kashe Abu Jahal yana ɓuya, ka nuna wa Ma'azu, ka nuna wa Mu'awizu wancan shegen ne karimi ga ƙarfi, na ga ka tafi da kafar ka lafiya lau, ka dawo jangal don kare manzan Allah a yau mu Uhud. Suna tsammanin baka kai ba, ka zama zahaba ahlul dusuri bil ujuri, maɗayancin da yake ba matan annabi dukiyar da ba ɗan da ya taɓa ba su. Idan gaba da gaba ga maza ne, ba su labarin Sa'ad ɗan Abi Waqqas, ka ba su labarin jarumin yayin da abokinsa Abdullahi bin Jahash a filin Uhud, shi kuma yaya dai yaya suka yi da Musailamatul Kazzabi da shi ya tagon yaƙi Khalid bin Walidi, ya suka ɗora arne akan ƙasa ina murgin murgin, har ƴan matan gaban annabi suka tsallaka shi suna gaɗa su Ummu Sulaimi.
Gayya mai
Ya wasu ya rasulullah, ba na tsaya a majalisi ba.
Madugu uban tafiya.
Shi ne majalisin zai ci gaba. Murna nake wallahi, gona ta yabanya, gona ta yabanya.
Ƙara dubunsu.
Mai wa'azi baya tsoro, baya tsoron kar ya bata, ka ja ma ba daidai ba, kafi wanda yake kwance. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Kafi wanda ya fake da ilimi yana daki, uban me yake? Kai ka fito ka tara ka. Allah ne gatan ka, annabi ne gatan mu dukan mu. Shine Allah gatan mu da annabi. Me kake nema Allah bai baka ba? Allah ku haƙuri, na manta ba majalisi nake ba, har ina so in zarki. Amma in ka tashi wannan sabon ka faɗa wa kowa, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ya ce ba ruwansa da wanda ya taɓa masa sahabi.
Sayyidina Abubakarin, Annabi ya faɗa mana shine Annabi ne farkon shiga aljanna. Ko a annaba ba na biyu sai Sayyidina Abubakar. Ya gaya mana in na shiga Sayyidina Abubakar ya shiga, ba mai shigowa sai Sayyidina Umaru. Ka gaya musu su sani. Kai wanda ke taɓa su a duniya ya zai faɗa da ka ta zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injili, ya shafe ne a Taura da Injila. Ya kunnen mu dukkan mu mu gane bar na gabas take. Abinda suka yi wa manzan Allah suna bin bashi yawmul kiyamata a biya su, mu kuma mu ake bin bashi mu biya. Sun bar iyaye, sun bar 'ya'ya, sun bar dukiya, sun bar gidaje, sun bar komai duk in sha dan daga girman addinin Musulunci. Wasu sun mutu kutare an datse yan yatsunsu, wasu an fasa idansu ya tsayaye sun ki barin manzan Allah, wasu an zara makocinsu sun mutu sun ki barin Annabi, wasu an matsina an gutsun gutsun da su sun ki barin manzan Allah. A gaban ka ake gutsuwa gutsuwa da kakakau da menene da ɗan uwanka. Amma wa minhum man yantazir, a cikin su akwai wanda yake jira shi ma a yi masa haka. Ganin wancan gunduwa gunduwar wa ma baddalu ta badila, ba su canja cewa ba sa so su bi Annabi ba. Wannan za ka zaga ko ka ce bai kai ba. Afala takuna abdan shakur. Yanzu ba za mu yi murna mu muke da Abubakarin ba, ba za mu yi fahari mu muke da Usmanu ba, ba za mu yi fahari mu muke da Aliyu ba, ba za mu yi fahari da mu muke da Aliyu ba, muke da kaza da kaza. A sahabbai akwai wanda ala tawatur ake imani da su, ba ka neman hujja yanke sahabban manzon Allah. Sannan alal mashhur, sannan alal ahad. Ba da kan in an faɗi wannan ba ka neman hujja yanke su, girman su yaƙini ne, yufidul yaqina. Amma duk wanda kake takama an ba su wafa zato ne. Ana zaton wane ya kai ni, su ba zato ba ne, ba zato ba ne.
Allah ya saka ma da Annabi.
Kai na ku yi haƙuri.
Rasulullahi.
Wallahi na zo bikin ɗana ne.
Gaisuwa ga babanmu Sharif mai abinciwa, Sidi gun faɗar Annabi kansa baya kullewa. Mai gida mu je gaba dai, Allah ƙara dafawa. Wanda ba ma'aiki ba na ce da su akai shara. Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Duk wuya da rinsi ku taho kawai ku tunkara. Ya gidan ma'aiki wato gwani a bazara. Kar ku damu dukkan zunuban ku za a gyaggyara. Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Shi fa shugaba shi ɗaya ne yake ta burge ni. Shi fa annabin nan zarafinsa na faɗa ni. Shi fa annabin nan ɗabi'unsa na fa sai wawa da nutsatse ɗaya ne a gunsa na lura. Wanda ya kira dukkan kaunu bai yi zagi ba. Shugaban halittu duka bai fiye ɗagawa ba. Sannan babba da yaro shi bai taɓa dukawa. Yan uwa ɗabi'un mu kawai ku zo mu gyaggyara. Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Mai taya mata girki kai abin da burgewa. Mai wa yara dokin wuya kada su yi kukawa. Annabi sarkin kirki shi ba shi da kusawa. Ko mushrikai ma sun san shi baya yin kyara. Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Mai raba aljanna kamar ɗana ku ji zafi. Tsantsan rahama za mu kira shi in ji Allah. Yancin bayi ni na kira shi kuma mutunci na. Wanda yake son zama kalau ya so shi kar ya jira.
Shi kuma uban wa ike?
Annabi shi imanin duk mai imani ne. Annabi shi musuluncin duk mai musulunci ne. Annabi shi kuɓutar duk mai neman kuɓuta ne. Me muke jira bayan mu ya bar mu kankara? Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Annabi shi mai sanya haɗa mu mu da Allah ne. Annabi shi mai gudun mu faɗa gun halaka ne. Sannan mai nema mana gafara ta zunubi ne. Adalin masoyi komai akan mu za ya tara. Yan uwa akan Annabi dai kar mu saurara. Mai da lokacin kanshi Muhammadu Rasulullah.
Ta san shi ko kaka, ko ta kaka, ko a kaka, ko ba ta halin kaka. Ana jiran gudunmawar mu, yaushe za mu mun mika. Direct ko indirect, rabbuna yana duba.
Yan uwa, akan Annabi dai kar mu saurara.
Ba dan mu ba Annabi da ba zai yi yaƙi ba, ba dan hakurinsa ba ma da ba za mu zo yau ba. Mu me muka yi mar dan Allah ba mu ji kunya ba. Gashi.
اللهم إني أتوجه إليك بنبيك محمد، يا رسول الله، أتوجه إلى ربك بك ليقضي الله حاجتنا كلها. يا رسول الله، أتوجه إلى خالقك بك، يا إلهنا، أتوجه إليك بنبيك محمد أن تجيب دعوتنا كلها ولا تخيبنا ولا تخزنا، على وعدك لا تخزي أحباب محمد رسول الله. جئناك به وبه نقرأ بابك، فافتح لنا يا إلهنا ببركة أبي الدنيا والآخرة محمد رسول الله. وصل اللهم على أبي الطائفة الزهراء وجد الحسنين وسيد عثمان وصديق أبي بكر وزميل سيدنا عمر بن الخطاب وسيد الصحابة كلها بأزواجه وأحبابه وذريته وأحبابه، أجب دعاءنا. نسألك بأسمائك الحسنى وأفعالك الحسنى يا ربنا ولا تخيبنا، أجب دعاءنا بوعدك لنا. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. فقد دعوناك أجب كما وعدتنا يا من لا يخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت.
Gaisuwa ga baban mu Sharif mai abinciwa, sidigun faɗar Annabi kansa baya kullewa. Mai gida mu je gaba dai, Allah ƙara dafawa. Wanda ba ma'aiki ba na ce da su akai shara.
Yan uwa, akan Annabi dai kar mu saurara.
Yan uwa, akan Annabi dai kar mu saurara. Duk wuya da rintsi ku taho kawai mu tunkara. Sha gidan ma'aiki wato gwani a ba